Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A jiya Laraba a birnin tarayya Abuja, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa har yanzu muradai da walwalar al'ummomin Mali da Nijar da Burkina Faso su ne abubuwan da shugabannin ƙasashen ECOWAS ko kuma shugabannin ECOWAS ke baiwa fifiko, inda ya ba da tabbacin cewa za a yi amfani da hikima da diflomasiya wajen sake zawarcin ƙasashen zuwa cikin ƙungiyar. Da yake karɓar bakuncin shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier da ke ziyarar aiki a fadar shugaban Najeriya, Tinubu, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya ce shugabannin ƙasashen uku na jan ƙafa wajen samar da jadawalin miƙa mulki hannun farar hula da bayyanannen lokaci. Shugaba Tinubu ya shaidawa shugaban na Jamus cewa ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, za ta bar ƙofofinta a buɗe domin dawo da ƙasashen akan tafarkin dimokuraɗiyya. Wannan shi ne matsayar ECOWAS, kuma koma me yake faruwa a ƙasashen, mu abin da ya dame mu shine walwalar jama'arsu. Ba na so in tsawaita batu a matsayina na shugaban ECOWAS. Za mu bar kafa domin samun haɗin gwiwa, kamar yadda shugaba Tinubu ya ƙara da cewa. A nasa martanin, shugaban ƙasar Jamus ya ce sake dawo da ƙasashen uku cikin ƙungiyar zai yi matuƙar tasiri a fannin tattalin arziki da tsaron gaɓar yammacin Afirka. Sannan kuma a yau Alhamis Majalisar Dattawan Najeriya ta nemi da a gudanar da bincike a kan rusau ɗin da aka gudanar a birnin tarayya Abuja, tare da kafa kwamitin da zai binciki lamarin. Haka kuma kwamitin zai gayyaci ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya gurfana a gabansa domin ya bayyana dalilansa na gudanar da rusau ɗin, al'amarin da ya raba ɗimbin mazauna birnin da muhallansu. Ƙudurin, wanda Sanata Ireti Kingibe mai wakiltar birnin tarayya Abuja ta gabatar, ya bayyana damuwa a kan rusau ɗin gine-gine ba bisa ƙa'ida ba da aka gudanar a babban birnin tarayyar Najeriya, tare da buƙatar a gaggauta dakatar da ci gaba da yin hakan. Majalisar Dattawan ta yanke shawarar kafa kwamitin da zai binciki batun rusau tare da dawo mata da rahoto cikin wani lokaci da ta ƙayyade. To yanzu muna majalisar ta dattawan da majalisar dattawan ta yi sammacin babban daraktan kamfanin gine-gine na Julius Berger da ke Najeriya saboda gazawar kamfanin wajen mutunta gayyatar da aka sha yi masa domin ba da bahasi akan aikin babbar hanyar Odukpani zuwa Itu. Babbar hanyar Odukpani zuwa Itu ta ratsa ta cikin jihohin Cross River da Akwa Ibom. Ta haɗe garin Odukpani na jihar Cross River da garin Itu a jihar Akwa Ibom, inda ta kasance muhimmiyar mahaɗa ga harkokin sufuri da tattalin arziki a yankin kudu maso kudancin Najeriya. A cewar ƙudurin da Sanata Osita Ngwu ya gabatar, Julius Berger ya yi watsi tare da ƙin mutunta gayyata domin bayyana rawar da ya taka a aikin, duk da karɓar ɗimbin kuɗaɗen al'umma da suka kai fiye da naira biliyan 18. Majalisar Dattawan ta yi Allah wadai da ƙin da Julius Berger da wasu kamfanoni suka yi na mutunta gayyatar da aka yi musu a bisa doka, abin da ya haifar da raini ga Majalisar Dokokin Najeriya tare da yin zagon ƙasa ga hukumar da tsarin mulki ya wato tsarin mulkin ƙasa ya kafa. Nan kuma ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi wani taro a cikin dare a shalkwatarta da ke birnin Abuja, inda rahotanni ke cewa sun tattauna abubuwa da dama, ciki har da batun ƙudurin dokar haraji da ta janyo cece-kuce a ƙasar nan. Babu dai bayani daga gwamnonin akan abin da taron nasu ya cimma, amma rahotanni daga jaridun ƙasar nan sun ce batun ƙudurin dokar harajin ne jigo a zaman gwamnonin na jiya Laraba da daddare. Gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki ne suka fi yawa a taron, inda aƙalla 15 suka halatta, sai gwamnoni biyu daga jam'iyyar Labour da kuma na APGA guda ɗaya. Ƙudurin dokar harajin, wanda shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gabatar wa Majalisar Dokokin ƙasar, ya janyo suka da ƙorafi daga masu ruwa da tsaki, ciki har da gwamnonin ƙasar nan a ƙarƙashin Majalisar Ƙoli ta Tattalin Arziki, da gwamnoni da 'yan majalisa daga yankin Arewa da ma ƙungiyoyi da dama. Gwamnonin Arewa guda 19 kuma sun bayyana rashin goyon bayansu ga wasu sassa na ƙudurin tare da neman a gaggauta janye shi daga Majalisar Dokokin Tarayya.
A nan kuma, ministan lantarkin Najeriya Adebayo Adelabu ya ce ƙasar nan ta kama hanyar ƙara megawatt 150 a kan babban layin lantarkin ƙasar nan daga nan zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki. Adelabu ya bayyana hakan ne a yau Alhamis a yayin ganawa da manema labaran fadar shugaban ƙasa bayan wata ganawar sirri da ya yi da shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier da takwaransa na Najeriya Bola Tinubu a fadar Aso Villa da ke Abuja. A cewarsa, za a samu ƙarin lantarkin ne sakamakon nasarar kammala kashin farko na shirin samar da lantarki na shugaban ƙasa mai lakabin PPI. Mun yi amannar cewa kafin ƙarshen shekarar da muke ciki za a samu ƙarin wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 150 da zarar an kammala kashin farko na ilahirin shirin. Kalaman ministan na zuwa ne a daidai lokacin da babban layin lantarkin Najeriya ke rushewa a karo na 12 cikin wannan shekara, abin da ya jefa miliyoyin gidaje a cikin duhu. To nan kuma, basaraken ƙasar Ife, Ooni of Ife Oba Adeyeye Ogunwusi ya ziyarci tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a garin Daura na jihar Katsina. Da yake wallafa hakan a shafinsa na X, tsohon hadimin shugaban ƙasar Bashir Ahmad ya ce Buhari ya karɓi baƙuncin basaraken ne a jiya Laraba. Bashir Ahmad, wanda ya wallafa hotunan ziyarar, ya ƙara da cewa tsohon shugaban ƙasar ya jagoranci tawagar Oni na Ife zuwa fadar sarkin Daura mai ɗimbin tarihi. A yau, Oni na Ife Oba Adeyeye Enitan Ogunwusi ya iso Daura tare da 'yan rakiyarsa domin ziyarar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Kafin barinsa Daura, sai da tsohon shugaban ƙasar ya jagoranci Oni na Ife da tawagarsa zuwa fadar sarkin Daura mai tsohon tarihi, a cewar Bashir Ahmad. Sannan kuma, sanata mai wakiltar mazaɓar Edo ta Arewa Adams Oshiomhole ya ce ɗansa Cyril ya cancanta kuma yana da ƙwarewar da ta dace domin zama kwamishinan lafiya a jihar Edo. Sanata Oshiomhole, wanda tsohon gwamnan jihar ne, yana tsokaci ne game da martanin da ya biyo bayan naɗin da gwamnan Edo Monday Okpebholo ya yi na Cyril Oshiomhole a matsayin kwamishinan lafiya a cikin watan Nuwamba. Naɗin nasa dai ya janyo ƙorafi daga jama'a masu ganin cewa kamar gwamnan ya saka wa Sanata Oshiomhole ne saboda gudunmawarsa a zaɓen gwamnan. Sai dai a wata hira da tashar talabijin ta Channels a nan Najeriya, Sanata Oshiomhole ya ce tun da daɗewa ɗan nasa ya cancanta ya riƙe mukami a jihar, inda ya nemi takarar majalisar wakilai, amma mahaifin nasa ya hana shi saboda a lokacin shi ne gwamna. Ya yi bayanin cewa a yanzu lokaci ya yi da zai bari ɗan nasa ya shiga a dama da shi domin bayar da gudunmawa wajen ciyar da jiharsa gaba. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa kayayyakin da Najeriya ta shigo da su daga ƙasar Malta a wannan karo sun ɗara na baya. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsan ku, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce kayayyakin da Najeriya ta shigo da su daga ƙasar Malta sun kai na naira biliyan 766.81 a watanni 3 na ƙarshen shekarar nan ta 2024, wanda shine mafi girma da aka taɓa gani a ƙasar nan. Alƙaluman sun nuna saurin haɓakar buƙatun kayayyakin Malta, wanda ya sa ta zama ƙasa ta biyar mafi girma da Najeriya ke shigo da kayayyaki daga gare su a wannan lokaci, wanda ya kai kaso 5.23 cikin ɗari na jimillar kayayyakin da ake shigowa da su cikin ƙasar nan da kuɗinsu ya kai Naira tiriliyan 14.67. Sai dai rahoton na NBS bai fayyace ainihin kayayyakin da ake shigo da su daga Malta ba, sai dai ya tayar da ƙura bayan wato akan zargin da Alhaji Aliko Dangote, shugaban kamfanin Dangote, ya yi na cewa kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL na da matatar mai a Malta, wata ƙaramar ƙasa da ke kudancin Turai. Nan kuma mujallar Times ta ayyana Donald Trump a matsayin gwarzon shekarar ta a karo na uku na karo na biyu. Mujallar ta taɓa ayyana Trump a matsayin gwarzon shekara a shekarar 2016 bayan da ya lashe zaɓen shugaban Amurka. Al'adar mujallar ta gwarzon shekara, wacce ta samo asali tun a shekarar 1927, tana la'akari ne da mutum ko wata fafutuka da ta yi matuƙar tasiri wajen sauya al'amura a shekara ta kowane irin hali. An tsara cewar a yau Alhamis zaɓaɓɓen shugaban ɗan jam'iyyar Republican zai kaɗa ƙararrawa a kasuwar hannayen jarin birnin New York domin nuna murnar karramawar tare da ɗimbin ahalinsa. Sauran waɗanda suka samu karramawa a baya sun haɗa da mai fafutuka akan sauyin yanayi Greta Thunberg da tsohon shugaban Amurka Barack Obama da shugaban kamfanin Meta Mark Zuckerberg da Papa Roma Francis da kuma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky. Daga fannin labaran ƙetare kuma, ƙasashen Habasha da Somaliya sun cimma matsaya domin kawo ƙarshen takaddamar da ke tsakaninsu bayan wata tattaunawa da suka yi a Ankara, babban birnin ƙasar Turkiyya. Shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya ce ƙasarsa a shirye take ta yi aiki tare da Habasha. Ya ce, "Muna da damar haɗa hannu da juna domin ci gaba tare da kuma biyan buƙatunmu. Somaliya za ta ba da gudunmawa wurin cimma hakan, kuma a shirye muke mu yi aiki tare da shugabanni da kuma al'ummar Habasha." Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi maraba da yarjejeniyar mai cike da tarihi. Firaministan Habasha Abiy Ahmed da shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud sun amince za su mutunta 'yancin kowane ɓangare. Ƙasashen biyu maƙwabtan juna sun shiga takaddama ne tun a watan Janairu, sa'ilin da Habasha ta ƙulla yarjejeniyar alaƙa da Somaliland ta ruwa, yankin da Somaliya ke yi wa kallon wani ɓangare na ƙasarta. Shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol yana ci gaba da kare matakin da ya ɗauka na kafa dokar soja a ƙasar a makon da ya gabata, a yayin da 'yan majalisar dokoki na jam'iyyar adawa ke ƙoƙarin samun goyon bayan yunƙurin tsige shi a karo na biyu. Kafin jawabin Mr. Yoon, shugaban jam'iyyarsa Han Dong-hoon ya bayyana a gidan talabijin yana mai cewa ta tabbata shugaban ba zai yi murabus ba, ya kuma yi kira ga 'yan jam'iyyar da su kaɗa ƙuri'ar tsige shi, wato da su kaɗa ƙuri'ar tsige shi daga kan mukaminsa a ranar Asabar mai zuwa. A wani jawabi da ya yi ta talabijin a yau Alhamis, Shugaba Yoon ya ce yunƙurin nasa mataki ne na kare dimokuraɗiyyar ƙasar daga durƙushewa. Yoon ya ce ba zai yi murabus ba duk da yunƙurin tsige shi da majalisar dokoki take yi a karo na biyu a ranar Asabar. "Ina kan matsayata, ko an tsige ni ko ana bincike na, zan jajirce akan wannan yunƙuri har zuwa yadda hali ya yi." To daga fagen wasanni kuma, Hukumar Ƙwallon Ƙafar Duniya FIFA ta tabbatar a hukumance da cewar ƙasar Saudi Arabia ce za ta karɓi baƙuncin gasar cin kofin ƙwallon ƙafar duniya ajin maza na shekarar 2034. Saudiyya, wacce ta kasance ƙasa ɗaya tilo da ta nemi ta karɓi baƙuncin gasar, ta samu gagarumin goyon bayan fiye da ƙasashe 200 mambobin FIFA. Shugaban FIFA Gianni Infantino shi ne ya jagoranci fafatawar neman karɓar baƙuncin gasar cin kofin duniyar ta na'ura a yayin wani taro a birnin Zurich a jiya Laraba. An haɗe shawarar ne da ta ƙasa ɗaya tilo da za ta karɓi baƙuncin gasar cin kofin duniya na 2030. Ƙasashen Spaniya da Portugal da Morocco za su haɗa gwiwa wajen aikin ɗaukar nauyin gasar da aka tsara ƙasashe shida za su yi, inda kowacce daga cikin ƙasashen Argentina da Paraguay da Uruguay za su karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin wasanni 104 da za a buga.
Ƙawancen na ƙasashen kudancin Amurka zai dace da shekaru 100 da ƙasar Uruguay ta karɓi baƙuncin gasar cin kofin duniya ta farko a shekarar 1930. Real Madrid ta fara cire rai a kan ɗaukar ɗan wasan baya na Bayern Munich Alphonso Davies, mai shekaru 24, inji jaridar Goal. Manchester United ta ƙara sunan ɗan wasan Serbia da Juventus Dusan Vlahovic, mai shekaru 24, a cikin jerin sunayen 'yan wasan gaban da take nazari a kai, inji Football Insider. Liverpool ta mai da hankali a kan ɗaukar ɗan wasan gaban Brighton da ƙasar Brazil Joao Pedro, mai shekaru 23, a bazara mai zuwa, inji Universo Online. Ƙungiyoyin Premier da dama na sanya idanu a kan ɗan wasan bayan Mozambique Reinildo, mai shekaru 30, wanda kwantiraginsa a Atletico Madrid za ta ƙare a bazara mai zuwa, inji Football Transfers. Crystal Palace da Everton da Fulham duk suna zawarcin ɗan wasan gaba na Lyon da ƙasar Faransa Ernest Nuamah, mai shekaru 21, inji Foot Mercato. Manchester United ba ta cikin gaggawar kawo wanda zai maye gurbin Dan Ashworth, kuma ta yi imanin cewa tana da ƙwararrun shugabannin da za su iya gudanar da ayyukansu a cikin ɗan gajeren lokaci, har ma a matsayin dindindin, inji jaridar Team Talk, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.